Na farko, gaskiya abin da zan faɗa, babban ƙalubale da na samu, mai iya yiwa babu wani wanda ya same shi gabanni nan a nan kusa a tarihin Najeriya, shine cewa in ka shiga ofis kana da siffofi guda uku, to sai dai taimakon Allah. Ni kuma sai zama ina da guda huɗu, na hudun kuma an fi kinsa fiye da kowanne. Sannan kafofin jarida da watsa labarai mafiya yawa suna kudancin ƙasar. In kana da ɗaya daga cikin siffa uku nan, matsala ne. To amma ni sai zama ina da guda huɗu, kuma na hudun an fi kowanne kinsa. Siffa ta farko, a ce kai dan arewa ne. Arewa yawanci ba mu da midiya masu tasiri kamar da kudu ke da shi. Wannan ƙalubale ne ga al'umma. Siffa ta biyu, a ce kai Hausa Fulani ne. An ce Hausa Fulani, su ne waɗanda ake ga majority a arewa. Ko da baka cikin Hausa ko Fulani, ko kana cikin Kanuri, kowace kabila, inda kabilan nan ta shahara da musulunci, ana ga waɗannan kabilan kawai kamar asalinsu musulmi. Irin wannan mafiya yawan kafofin watsa labarai, sama da 90 cikin 100 mai wannan siffar aurensu ya shiga uku, ba sa kaunarsa. A kansa in ƙarya ne za su kirkira su faɗa, in alheri yayi za a ɓoye, ba a so a san alherin. Idan ya zama dole sai an faɗa, to sai a rage wa alherin daraja kamar da kashi 90 cikin 100, sai a gutsura ɗan kaɗan. Na huɗu da na ƙara shine kuma ana gani na almajiri mai karantar da addini, kuma ban daina karantarwa, zan je masallaci da yi ta'alim, zan yi tafsirin Ramadan. To wannan sai ya zama duk wanda yake kin musulunci yanzu sai ya gan kana gwamnati, to ya samu damar da yana ga in ya cutar da kai, ya cutar da addinin. Wannan ita ce siffa ta huɗu da ba ni zaton a cikin yan uwa wanda Allah taɓa kai shi ga wannan daraja din a duniyance ta jarrabawa ko mai bashi irin wannan. Kuma abin da ake sha'a shine ka bar karantar da addini. Ni kuma nace ba zan bari ba, ba yadda ba a yi da ni ba akan sai ka bari, nace gaskiya ba zan bari ba. Kuma alhamdulillah haka aka ci gaba da yi tun da aka fara a shiga ofis, ba a taba tsaye da darasi ba, a taba tsaye da tafsirin Ramadan ba. Sunna TV ku ko na shekara kuna sa tafsirin. To waɗannan al'amura ma da Ibrahim, da a ƙasar mu ba a hukunci akan wane ya cancanta ko bai cancanta ba, akan wane ya iya ko bai iya ba. Abin da ke hukunci shine me addininka, me kabilarka, wani ɓangaren ƙasa kake. In ku kana da siffa ta addini, kana karantar da addinin, za ka shiga taro, wance ta baka hannu ka ce a ba za ka gaisa ba, ka wuce. So kowannen kaɗai ka riƙe, to sai dai ka yi haƙuri da zama a wurin. Ƙalubalen da muka tunkara, waɗanda ake sani a cikin kafofin labarai ko wani abu, malam, ba su wuce kashi 3 cikin 100 ba. Sama da kashi 97 cikin 100 har yanzu ba mu faɗe su ba. Amma babu ƙalubalen da ba za ka tunkara ba. Me dalili? Ko kuma a ce lokacin sallah za ka tashi ka fita ka je kai sallar ka. So duk waɗannan al'amura, malam, akwai ƙalubale. To ƙalubale na farko shine identity. Zaman ka ɗan arewa, Hausa Fulani, musulmi, kuma wanda ake ga mai karantar da addini, kuma yake da sha'abiyya a cikin al'umma, ana ga ana sauraron sa, ana tasirantuwa da shi. To wannan ya buɗe ƙofa ta ƙalubale kala kala kala. Me ake nema? Ana sha'aka ko kun yadda addinin, ko kun yi compromising addinin, ko kun walakar da shi. To shi ake ba a nema ba, kuma ba a samu wani wato sai a yi wasu abubuwa. Abu na biyu da ke ban wahala a ciki zan iya faɗa na ƙalubale shine ka samu kanka a ma'aikata. Yanzu misali a ministry, kana minista, duk ministrin nan da kake wurin, a doka baka da ikon ɗaukan mutum ɗaya aiki. A minista bai da minista duk Najeriya ba da ke da ikon ya ɗauki staff na ministry aiki, ko da driver ne. Sannan na biyu, ko laifin mutum ya kana minista, ko direba ne, baka san kore shi ba. Dukkan civil servants da ke mai suna ƙarshen permanent secretary ne, shi kuma yana answerable ne to the head of the civil service. So abin da nake nufi shine waɗanda suke ministry nan dukkansu da duk ƙazantar su sai ka zauna da su, baka da ikon ka sallami wani, baka da power a kansa. Kuma za ka zo ka samu mutane da dama manufofinsu daban-daban ne. A waɗanda suke irin waɗannan ayyuka, waɗanda suke da kyakkyawar manufa da riƙon amana da gaskiya akwai su, amma 'yan kaɗan ne. Waɗanda suke masharranta, wani akan miliyan 1 idan zai samu na naira, in Najeriya za ta watse bai dame shi ba, zai iya zuwa kowane ɓangare rashin gaskiya. To babban ƙalubale na biyu shine ka samu mutane a wurin ministirin sama da mutum 1,000 misali kana aiki da su, amma baka da ikon ka dakatar da wani, baka da ikon ka sallami wani, baka da ikon ka yi suspending wani, baka da ikon ka ɗauko direba ka aiki da shi. Duk doka bata baka dama ba. So bi ma'ana duk wanda ka samu a wurin koya yake, dole sai ka aikin da shi. Kuma wani tsari mai wahalan gaske, in an ce wani shine director a wurin, akwai deputy director, akwai mai yiwa assistant director.
To, ko da sun fi shi aikin, dole shine ogan su, bai da za ka yi, dole sai ka yi, saboda shine asalin bureaucracy din. Babu dama ka ƙidar ce assistant director nan da shi ya fi amana da gaskiya da iya aiki, don Allah bari ne aiki da shi na bar wannan, baka isa ba. Shi din zai zauna a wurin ko babu yadda ka iya. So irin waɗannan al'amura, ka samu tsarin da duk yadda mutum ka san barnarsa kuma sai ka yi aiki da shi, to ya fi komai wahala. Shi yasa wannan yasa duk lokacin da na ga barna aikin da na yi, in na ga wani abu da na ga ya wuce na yi haƙuri, in ƙarami ne na kira permanent secretary, ce to waɗannan ƙarƙashin ka ke kaza da kaza ba daidai ba ne, a je a gyara. Wani lokacin na ga abu ya tsaye, sai in ba shi a rubuce in ce a je a gyara. In na ga wani abun da aka yi na rashin gaskiya ya yi tsanani, sai rubuta takarda zuwa ga head of the civil service na Najeriya in ce ga waɗannan ƙarƙashin ki suke, ga irin abin da suka yi, ki ta matakin da zaki ɗauka a kai. Ko satin da zan bar aiki sannan rubuta takarda. In kuma wani abu ne na gani aka yi na rashin gaskiya, ina rubuta leta hatta wa EFCC ko DSS in ce ga leta, ga kaza da kaza. To wannan shi ya taimaka, tunda ba ni da power ni da zan iya yi, doka bata bani ba, kuma bani so na karya dokar, sai in tura waɗanda alhakinsu ne su su yi duk abin da suka ga ya dace don su magance matsala. To dokta, wannan abu ne mai wahalar sha'ani. Kana aiki da mutane, baka da ikon ka yi hukunci a kansu, baka da ikon ka canja su, baka da ikon ka sallami wani ko ka ɗauki wani. Har wanda na ce team na yi making, usually sai dai ko ka ɗauko wani secondment ko sabbatical ko wani temporary release kawai don su zo su taimaka maka, amma dokar bata baka daman ka ce yau ka zo minista, bari ka ɗauki ma'aikata a ministrin ka ba. Baka da wannan damar.
To Professor,